To, alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa muna da rai da lafiya. Insha Allah za mu ga baɗi. Alhamdulillah, ba wata matsala da izinin Allah. Muna nan cikin aminci. Kaya dai sun daddaka, amma kuma ba kanmu ba. Sun daga a sansanin sojojin Amurka da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Kuwait da Saudi da Bahrain da Jordan. So duka kaya sun daga waɗannan gurare, a inda ma kamar na Qatar ɗin an ruguza yani ma'adanan sansanin sojojin Amurka ɗin gaba ɗaya, masha Allah. Kuma a Bahrain ma an fatattaki sansanin nasu. A nan ma kuma an kai harin a ɗan gurare daban-daban, duk inda suke da sansani. So ba wai dai zan yi magana akan sansanin Amurka a wannan ƙasashe bane ba, don wannan huruminsu ne, su suka san hujjar ta ba su je su zauna. Amma dai wanda bai ji bari ba, ba ya ji menene. To, yanda dai karin magana yake. So Iran tana da ƙarfi na ban mamaki fiye da yadda mutane suke zato. Kuma wannan karan shirin da suke da shi, ni ina ganin cewa ya mafi shirin da suke da shi na last year, faɗan da ake last year na 2025. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duka duwal nan na Larabawa, wanda dama mun san ƙasashe ne wanda ba wani girma ne da su ba, ba wani girma ne da su ba. In fact, da gangan ma kusan za mu ce aka ɗan yayyanka su. Yanzu ina nan Kuwait, ina Bahrain, ina abin nan, wanda waje ne inda da mota duk zaka shiga ko ina, amma a haɗe su su zama waje ɗaya, sai aka yanka aka ce can ƙasa ce, can ƙasa ce, can ƙasa ce. Duka in ka ɗauke su zaka ga wata bata fi jiha ɗaya ko biyu ba, misali dai haka. So amma da an kakkatsa an ce nan ƙasa, nan ƙasa, nan ƙasa, kuma an zo an aje sansani saboda ana dai da wata manufa akan abin nan ɗin. So ita dai Iran ta ƙi ɗaukar raini, kuma sun burge ni ƙwarai, don ba yanda wani zai zo, wani arnan banza ya zo ya shata maka layi, shi ya mallaki makami ya ce kai ba za ka mallaka ba, alhalin inda kake daban da inda yake, a ƙasar ka daban, ƙasarsa daban. Shi ma is sovereign, yana da hurriyarsa, yana da abin da ɗinsa, yana da ƙanun ɗinsa, yana da komai. So kuma mun gani cewa yanda Israel ita ta fara kai wannan harin, to da izinin Allah abin da suka ɗanɗana last year sai sun ɗanɗana abin da ya fi shi wannan karan, insha Allah ta'ala. Ai su suka fara jangalo rigima, kuma a kansu za ta ƙare insha Allah ta'ala. Mu kuma muna fatan Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya amintar da mu. Dama mu ba kawunan mu suke kawa ba, sansanin sojoji suke harbawa. Duk abin da ya faɗo irin nan sai dai in an yi intercepting ɗinsa, in ba wucewa yake, sai dai kaga fiyau abu ya wuce ya tafi can inda aka harba shi. Tashin hankali dai ba shi da daɗi gaskiya. Ni ban taɓa ganin accident a ƙasar nan ba sai yau. Na ga wajen biyu ko uku a hanya. Dan yau da sassafe muna ta can wajen yankin abin nan ɗin Bahrain ɗin, muna wannan, mun zo za mu sallar azhar ma, ni na je in sallah kawai, ina da na ga mutane an wawwatse. A'a, me yake faruwa? Wasu na gudu, ai an kai hari ina. So dan an kai hari Bahrain, ka ce me wannan mutane sun fara dadewa, dan ni a can ma na baje kata. So alhamdulillah dai mun samu wasu ka ɗauko ni muka to muna hanyar nan ina dubawa tunda da nisa kafin mu iso gida, ina duba labarai. A'a, an kai Qatar. To ga wannan ma Allah ya kiyaye. Can dai an kai Qatar, an kai Imarat, an kai Jordan, an kai ina ne. So finally dai har muka iso gida.
Kafin mu iso mu a hanya, muna kallon su ka abu malam, kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga abu malam yanda yake sauka, ka ji wani irin explosion, ka ji yanda waje ke girgiza. Hasbunallah. So duk da irin abubuwan, amma dai muna da yakinin cewa dama ba civilian suke targeting ba, dan duk abin da sai jefa ba wanda ya abin nan, sai abu ya wuce can can sama. Kuma alhamdulillah suna yin sama sama can can kololole shi inda zai tsallake waɗannan zungura zungurin gine-gine, bai taɓa wani abin nan ba. Dubai ne dai ya faɗo, shi ma an ce ya sun yi intercepting ne, ya faɗo ya kashe wani civilian guda ɗaya, sai kuma wasu da suka dan abin nan. So Allah tabaraka ta'ala ya taimaki musulunci da musulmi duk inda azzalumai suke, Allah ya karya su, Allah ya tafarkwasa su, Allah ya nuna musu iyakacin su. Yanzu wani abin akalla dai yan uwan na Filistin za su sami kwanciyar hankali. Mutanen nan duk azumi, duk azumi sai sun farmaki mutanen nan, a hana sallah, a hana su menene. To yanzu dai wannan karan da alamun za su sami sauƙi sauƙi insha Allah ta'ala. Allah mana maganin su, Allah ya mai musu da kaidin su, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Eh, kuma Allah ya kaɗe wannan abu. Na'am. Saboda abu ne mara daɗi gaskiya. Jin ƙarƙaran nan ma kai ba ƙaramin abu bane. Bantana kuma ganin wucewar su. So duk inda suka sauka kuma zaka ji explosion ne mai ƙarfi da girgiza a wajen. Allah ya amintar da mu. Ni da ban taɓa ganin girgiza irin ta ba gaskiya. Na girgiza sosai. Amma kuma dai alhamdulillah. Tun da muka iso dai lafiya, alhamdulillah, masha Allah. Mutane kuma suna ta activities ɗinsu. Duk da za an dinga cewa mutane su an dinga sa irin siren ɗin nan da mutane su zauna gida da sauransu, su kula da kansu da sauransu. Amma alhamdulillah mutane suna normal activities ɗinsu kuma ana fita. Alhamdulillah, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shawara lafiya.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci a cikin wannan wata ta azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya sada mu da alkhairi cikin wannan wata. Kamar da kuke gani, a cikin ayyukan da muke gabatarwa a cikin wannan wata na azumi akwai ciyar da bayan Allah. Kamar yadda muke duk shekara, kuma mutane sun sani kuma suna taimakawa duk shekara a yi wannan ayyuka. Idan ka lura, sati da ya gabata da aka fara azumi, mun ware a buhun shinkafa da kuma shinkafa na tuwo da aka yi masa da kuma aka dafa shinkafa, muka ciyar da mutane 100 100. Mun tsara cewa wannan shekaran za mu ringa ciyar da mutane ta hanyar dafa abinci da kuma hanyar raba abinci ɗanye ga mata. Shi wancan dafaffe da ake dafawa a raba yana amfanan masu azumi ne maza da suke zuwa masallaci wanda ba su da abin da za su ci. Shi kuma wannan da muke ba ɗanye yana amfanan mata ne da suke gidaje ba su da abin da za su dafa wa yaransu, kama daga marayu da kuma gajiyayyu. Sai muka tsara cewa wannan shekaran za mu raba abin gida biyu: za mu ɗauki nauyin masu dafawa su ringa ba da gudunmawarsu ta fuskan dafa abincin ana rabawa. Mun tsara cewa duk ranar Juma'a da Asabar, ranar Juma'a za mu dafa abincin mutane 100 mu kai, ranar Asabar ma za mu dafa abincin mutane wato ainihin 100 mu kai. To idan muka duba wannan matakin, za mu ga cewa aikin ya kankama a cikin wannan wata, kuma gwargwadon da abin da mutane suke tallafawa muke wato ainihin wannan aiki a cikin wannan wata. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa mana. Ga mai buƙatar taimaka zai iya taimaka mana domin ci gaba da wannan ayyuka da sauran aikace-aikace na tafsiri da sauransu da kuma ciyarwa ta hanyar account number da muke da shi ƙarƙashin wannan foundation ɗin ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Shine ga number account ɗin kamar haka: 0009899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank.
Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa boko a 0009899393. Sannan wanda yake buƙata ya samu ƙarin jawabi daga gare mu yana iya tuntuɓar mu a WhatsApp ta 090 31 69 24 24. Wanda yake buƙatar magana da mu kai tsaye yana iya tuntuɓar sakataren mu ta lambar sa 08066862571. Insha Allah ta'ala za ka iya samu. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya sanya mana wannan abin a mizani. Akwai mahimmanci matuƙa, akwai mahimmanci matuƙa a cikin wannan wata ka samu kanka cikin masu yin abubuwa guda uku, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Fatir. Allah ya ce: "Innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur." Lalle wa'inda suke karanta littafin Allah, kaga yana daga cikin babban aiki da za a yi a dinga karanta Qur'ani a cikin wannan wata. Wa aqamus salata, kuma mutane su dinga tsaye da sallah, ku je tarawih in ana yi, idan ana tahajjud ka je, kuma ka kiyaye sallah akan lokaci. Sai Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum. Abu na uku da ya kamata ka yi a wannan watan, ji Allah, ka ciyar da abin da muka, sannan suna ciyar da abin da muka ba su na dukiya, sirran asirri wa alaniya da bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan samun wani kasuwanci da Allah wanda ba ta wato ainihin ba hasara a cikinta. Allah ya ce li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah zai cika musu falala na aikin da suka aikata kuma ya ƙara musu sama da abin da suke buƙata a wajen Allah. Lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, abin godiya ne. To muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya sanya wannan aika namu a mizani, kuma ya yawaita mana masu taimakawa domin ci gaba da wannan aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sha faɗa ko da yaushe, duk inda za ka je ka ga ana ba daidai ba, to ana nan sai kaga Allah ya tayar da mutanen da su ce ba daidai ake yi ba. Me hikimar? Saboda Allah ya muƙabalanci sharrin da mutane suke yi a doron ƙasa da kuma alherin da masu da'awa ke yi. Yanzu shekara da shekaru Fir'auna yana cin karansa ba babbaka. Allah ya ce wa izna jainakum min ali fir'auna yasumunakum su al'azab ko yuzabbihuna abna'akum wa yastahyi nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ya ce ku tuna a lokacin da muka tseratar da ku daga wa? Daga Fir'auna. A tun kafin ma a kawo labari na cewa za a haifi Annabi Musa ya rusa mulkinsa, a dama can kabilar wato ainihin Bani Isra'ila suna cikin azabar Fir'auna ne. Domin Allah cewa yastadi'ifu ta'ifa yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana raunata wasu ɓangare. Shi kaga Fir'auna ba kibɗe ne, dan Afirka ne. Su kuma Bani Isra'il Yahudawa ne, 'ya'yan annabawa ne. Kuma Allah ya ɗaura Fir'auna akan su ya dinga gana musu azaba, ta yadda idan kaga mutum a cikin Misra yana aikin kwadugo, to Bani Isra'ila ne. Idan kaga mutum yana wani aikin wahala a cikin ƙasar Misra, to za ka samu Bani Isra'ila ne. Duk waɗanda suka zama in shalele su ne 'yan ƙabilar Sakibdawa. Shi yasa za ka ga a lokacin da Annabi Musa ya girma, idan ka koma cikin Suratul Qasas, ai za ka ga lokacin me ya faru tsakanin shi wannan ɗan shi'an nasa, ko ba haka ba? Wannan ɗan shi'an Annabi Musa da shi da Bakibbe ɗan ƙabilan Fir'auna ba faɗa suke yi ba? Me ya faru suke faɗa? Allah da ya tashi sai kawo labarin kala baka da kalal madinata ala hin ghaflatin min ahliha, sai ce fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, hadha min shi'atihi wa hadha min adu, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min adu fawakadhahu Musa faqada alayhi. Daga nan sai zo ya tadda ga dan shi'arsa, shine wato dan kabilarsa kenan, da kuma dan kabilar Fir'auna ana fada. To dama shi Annabi Musa ya zo, wa zai taimaka? Ba dan kabilarsa ba? To shine Annabi Musa. To lokacin shi dan kabilar Fir'auna, a cikin tafsirin malamai sai suka ce yana wahalar da dan kabilar Bani Isra'ila, kabilar sa Annabi Musa, akan abubuwa da aka dora mishi na kayan wahala. To haka sai ta hada su fada saboda azabtarwa da yake mishi. Shine da Annabi Musa ya zo ga suna fada, to yanzu wa ya kamata ya taimaka, kuma wa ake zalunta a lokacin? Kaga dan kabilarsa.
Shine Annabi Musa sai ya kai duka wa ɗan ƙabilar Fir'auna, faqada alaihi, sai ya faɗi sai ya mutu. To a taƙaice a nan wajen, dan ya nuna muku a lokacin rigimar Fir'auna ba wai kawai akan Annabi Musa ba ne, rigimar akwai ƙabilanci a cikinta. Shine ƙoƙarin ganin duk wata ƙabilar da ba tashi ba ya ga ya ƙaskanta ta, ya wulaƙanta ta. Wannan yana daga cikin ɗabi'un masu mulki. A koda yaushe sun samu mulki, ma ɗabi'un masu mulki, to sai kaga cewa ɗan ƙabilarsu sai ya zama shalele, wanda ba ɗan ƙabilarsu ba ko oho, ko me zai same shi bai dame shi ba. Wannan yana daga cikin ɗabi'un masu mulki. To shine Allah ya ce haka muka turo, wato yana cikin wannan yanayin zaluncin ne, yana cikin wannan yanayin zaluncin ne shine ai yayi mafarkin cewa gashi nan ya ga za a haifi wani yaro, ga wuta na cin fadan mulkinsa. Kai, ya wani abin ke kara ne? Ga wuta ya kama gada, wato gashi nan fadansa. Shi ne sai je samu wani boka ya ce, ka yi min duba ka gano min me ke faruwa. To ai shine daga nan sai ba shi labarin za a haifi wani yaro kuma a cikin kabilar da kake azabtarwa, zai taso, shine zai sanadiyar rushewar mulkinka. To daga nan sai Fir'auna ya ƙara ƙaimi, sai ya zama yanzu banda raunata su da yake yi, to shi sai Allah ya ce sai ya koma yuzabbihu abna ahum wa yastahyi nisa'ahum. To daga nan ne sai ya matsa da cin gashin, wato ya matsa da wulakancinsa da azabtarwansa mataki na gaba. Sai ce to yanzu mataki na gaba, duk ɗan ƙabilar su Annabi Musa idan an haifi namiji kashewa za yi, sai a bar mata. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, abin da ya fara yi kenan, saboda kar yanzu a taso da wanda zai zo ya dakatar da shi akan wannan zaluncin. To a nan abin da nake so ku fahimta, a kowane zamani ana samun irin Fir'auna, kuma a kowane zamani sai Allah ya kawo wani Annabi Musa ya aje. Wannan shine ka'idar, kuma a haka za a yi ta yi har duniya ta tashi. Duk inda ka ga wani azzalimi ya gawurta, ya ƙyanƙyashe ƙwansa, ya baje komarsa, yana yin duk abin da ya ga dama, to ka jira kawai, ka jira lokaci, akwai sanda Allah zai taso da wani Annabi Musa. Shine yake cewa li kulli fir'aunun daga Musa sada. Duk lokacin da aka samu wani ɗan iska da yake zalunci, to ya jira sai Allah ya taso mashi da nashi Musa, sai Allah ya ɗauko mashi wani Musa mai babban sanda ya aje mashi, shikenan sai ya maganinsa. Ko ba haka ba ne? Shine abin da yake faruwa. To shi yasa kowane zamani babu wata al'umma da zaka ga wai tana zalunci face ita ma tana zalunci, amma akwai abin da take jin tsoro ya same ta. Ka je ka duba yanzu ko ƙasar Isra'ila yanzu nan da kake gani, da ake ganin hiya ashaddu wa abqa, ta zama superpower a duniya, amma da Allah ya tashi mata uquba yanzu, wata ƙaramar ƙungiya ne da adadin sojojinta bai wuce 60,000 ba, ko 100,000 sojojin ba su kai ba, amma wa'annan suna hana Isra'ila bacci. An zo an buga yaƙi na wajen shekara 2 ana yaƙi da jiragen sama da bama-bamai da ake zubowa ana kakkashewa, amma har yanzu ba a iya murƙushe wa'innan 'yan gwagwarmaya 'yan turjiya ba. Kuma kullum in sun kwanta bacci suna ganin kamar mutanen nan za su yi yunƙuro ne, sai yasa suke cewa babu wata salama sama da wa'innan mutanen a ƙwace makaman da ke hannunsu. Yanzu wa'innan kaga sun zama masa matsala ko ba zama masa matsala ba? To ai ƙarya ne wai ka ci karanka ba baka kai gadai. Yadda kake ganin ka zama barazana ga wasu ko, to kai ma Allah zai ɗauko ne zama barazana gare ka. Haka ne, sai ya zama barazana gare ka. Dole akwai wanda yake hana ka bacci wallahi, duk zaluncinka akwai wanda in ka tuna yana hana ka bacci. Ba ka jin cewa kana zalunci wai hankalinka kwance. Dole kai ka san akwai ran da ƙarshen zaluncinka zai zo ƙarshe. To shi yasa a nan Allah ya ce kama arsalna me ila fir'auna rasula. Shi yasa ko a zamanin manzon Allah da Allah ya aiko annabi, sai Allah ya tada wani azzalimi, sai ya zama yana muƙabalantar da'awar annabi, shine Abu Jahal. Shi annabi ya ce kowace al'umma tana da fir'auna. Fir'aunan wannan zamanin shine Abu Jahal. Kowace al'umma, muku Najeriya ai fir'aunonin da aka yi suna da yawa mala, sai dai addu'a kawai, suna da yawa. Amma ka ce kowane zamani da fir'aunanta.
Annabi ya ce fir'aunan zamani na shine Abu Jahal. An sha gwagwarmaya kafin aka kawo ƙarshen wa Abu Jahal. To sai ka je ka samu kowace al'umma ita ma tana da nata fir'auna da sun kasa sun tsare, ba abin da suke sai zalunci, ba abin da suke sai danna marasawa, sai danna marasa ƙarfi. To shi yasa Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah ya ce fa asa fir'aunur rasula. Daga nan da aka turo manzo don ya zama hujja wa fir'auna cewa ya gaya masa ya bar zalunci. Ai ko da Allah ya aiko Annabi Musa, ba ya aiko shi ba ne a hallaka fir'auna. Kawai ya aiko shi ne dan awa fir'auna wa'azi ya daina. Idan ya daina shi kenan sai a dawo daidai. Abinda kuma yayi na cin zarafi da kisa, Allah ya yafe mishi. Amma haka da Annabi Musa ya zo ya ce shi ko ya shelanta yaƙi tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Annabi Musa. Allah ya ce kuma kai Annabi Musa, innaka antal a'la, kai ne mai nasara akan wa? Kai mai nasara akan Fir'auna. An yanke mishi hanzari ko ba a yanke ba? Me yasa? Saboda Annabi Musa ya gaya mishi, ya je ya same shi ya gaya mishi, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Allah ya ce fa akaznahu akzan wabila, sai muka kama Fir'auna da shi da jama'arsa kamu mai tsanani, ta yadda ya zama darasi wa dukkan masu mulki a duniya. To sai Allah ya ce fa kaifa tattaquna, yaya kuke tunanin za ku kare kanku a lahira? In kafartu, in kun kafirce wa Allah, yaya za ku kare kanku yauman, game da wannan rana, ya ja'alul wildana shi ba, wanda za ka ga bala'in ranar takan sa mutum ya yaro ƙarami kaga furfura ta feso masa. Yaro ƙarami sai furfura ta feso masa saboda bala'in ranar. Yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ya ce wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara. Allah sai ce wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Zaka ga mace da ciki ta haife cikin ta ruga, yaron ya ruga. Kaga mace tana shayarwa, ta ɗauki yaron ta jifa da shi, shi ma ya tashi ya ruga, ta ruga shi ma ya ruga, ya a nakari ya gudu, ita ma ta gudu. Allah ya ce wataran nasa sukara, saboda bala'in wannan rana kana iya ganin mutane kamar suna maye, suna tafiya jiri na ɗiban su. Allah ya ce wa mahum bisukara, ba wai kayan maye suka sha ba, ai daga cikin matsalar walakin na azabar lahi shadid, bala'i ne ta azaba ta musu yawa, shi yasa suka shiga wannan matakin. To shi yasa duk yadda mutum yake jin da tsaurin kansa, ya jira akwai ranar haɗuwa. Wannan ranar haduwan idan ta zo, za ka tuna abubuwan da kai na cin zarafi, ko abubuwan da kai na zalunci, ko abubuwan da kai nawa na keta iyaka. Yawmun laka wa yawmun.